Wata babban kotun jihar Kano da ke Najeriya ta soma saurari karan mutumin da aka samu da laifin yin kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗaukaka. A watan Agusta ne wata kotun Musulunci da ke jihar Kano ta yanke wa wani matashi mai shekara 22, Yahya Aminu Sharif, hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa yin kalaman ɓatanci ga manzon Allah. Ta same shi ne da yin kalaman ɓatanci a cikin wata waƙa da ya yi a watan Maris na 2020. An soma shari'ar ne ranar Alhamis ƙarƙashin jagorancin alkalan biyu, babban alkalin Kano mai shari'a Nura Sagir Umar da kuma mai shari'a Naziru Saminu. Lauyan Aminu Sharif, Barista Kola Alapinni, ya kalubalanci hukuncin kisa da kotun shari'ar Musulunci ta yanke masa, yana cewa hakan ya saba kundin tsarin mulkin Najeriya. Ya nemi kotu ta yi watsi da hukuncin kotun shari'ar Musulunci. Sai dai lauyan da take wakiltar gwamnatin Kano, Barista Aisha Mahmud, ta yi kira ga kotu da tabbatar da hukuncin kotun Musulunci da ta yanke kan mutanen. A nasu ɓangaren, alkalin kotun sun ce nan gaba za a kira lauyoyin ɓangaren biyu a sanar da su ranar da za a yanke hukuncin kan kararrakin.